Masu sauran mu, barkanmu da war haka. Da fara dai kar ku manta, ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu, don kuma ku subscribe tun a baya. Danna ƙararrawar sanarwa, ku share bidiyon mu, mun gode. Mun yi da na sanin kayar da Jonathan a zaɓen da ya gabata. Ƙungiyar Dattawan Arewa ta yi wannan furuci ne a wannan rana a inda take cewa ta yi nadamar kayar da Goodluck Ebele Jonathan a zaɓen da ya gabata. Ƙungiyar Dattawan Arewan dai ta bayyana cewa ta yi nadamar juya Goodluck Jonathan baya a zaɓen 2015 a yayin da ta zaɓi ko kuma 'yan Arewa suka zaɓi Shugaba Muhammadu Buhari. Ƙungiyar ta ce Shugaba Buhari ya baiwa mutanen Najeriya kunya, ya tozarta su ta inda kasa cika alƙawuran da ya ɗauka a lokacin zaɓe da ya yi. Kakakin ƙungiyar, Hakim Baba Ahmad, shi ya bayyana wannan al'amari a yayin zantawa da aka yi da shi a kafar sada labarai ko kuma a kafar Arise TV. Ya ce shugaban da zai zo nan gaba kada a yarda a maimaita wannan kuskure, kar a zaɓi mai hali ko kuma mai salon mulki irin na Shugaba Muhammadu Buhari. Shin kuna ganin wannan furuci na shugaban dattawan Arewa daidai ne ko kuma mai magana da yawun 'yan Arewa Dr. Hakim Baba Ahmad? Wannan al'amari haka yake? 'Yan Arewa sun yi nadamar zaɓen Shugaba Muhammadu Buhari ko ba su yi ba? To ku bayyana mana ra'ayinku a wannan channel ɗin tamu mai albarka, sannan kuma a ƙarshe ku danna ƙararrawar sanarwa, ku danna subscribe kuma. Mun gode.